8 ga watan Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiya. Lokaci ne da muke karatun littafin Lu'lu wal Marjan fi mattafaka alaihi Shaykhani na Fuad Abdulbaki, Allah maɗaukakin sarki ya rahamce shi, a wannan masallaci mai albarka, Masjidi Badarin da ke nan Kubwa, birnin tarayya Abuja. A satin da ya wuce mun ƙare Kitabul Ilmi. Yau za mu tashi Kitabul Zikiri wa Du'a'i wa Taubati wal Istighfar, a shafi na 593 a nawa nuskar. Sauran nuskokin ban sani ba ko zai daidai. An ga wajen? Alhaji ya gani? Na'am. To, Kitabu Zikir wa Du'a'i wa Tauba wal Istighfar, wato littafi da zai bayani akan zikiri da kuma yin addu'a da kuma tuba da kuma istighfari. Me zikiri? Shine ambaton Allah. To, ambaton Allah yana da ma'ana guda biyu. Wato an ce ambaton Allah shine kana yi da harce. Sannan zikir akwai ana cewa tuna Allah, wannan kuma kana bijiro da Allah a zuciyarka. Na gane. Tare da cewa zikir tana da ma'anoni da yawa, wannan dai ma'anonin da ake nufi a nan kenan. Wato babin ambaton Allah, ambaton nan da harce da kuma zuciya sun haɗu. Lokacin da ka zauna kana tuna Allah da irin ayyukan Allah, da irin ikon Allah, da ƙudurarsa, da girmansa, kaga wannan yana ƙara maka imani. Ka kalli halittunsa, ka ga lalle Allah da ya halicci wa'annan ya dace ka bauta mishi. Kana wannan tunanin, to kaga kana tuna Allah, zikir ne da zuciya kenan. Sannan ambaton Allah a baki, irin su subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wala ilaha illallah, wannan ma ana ce mishi zikir. Ko karatun Alkur'ani ana ce mishi zikir, karatun, dan Annabi ya ce afdalu zikir qira'atul Qur'an. Sannan shi Qur'ani kanshi ana kiran shi da suna zikir. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Sannan abu na biyu shine addu'a. Menene addu'a? Shine wato ɗalab, nema. Ko dai ka nemi wani abu na alheri a wajen Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maka, ko kuma ka nemi wani abu da kake tsoro mara kyau Allah ya tsare ka, duka addu'a ce. Ina ta gane, shine ma'anan addu'a. Sannan wattauba, akwai tuba. Shi kuma tuba wato shine mutum ya bar laifukan da yake yi wanda ya san yana yin su, ya san ba su da kyau, shine tuba. Shine mai ƙawa'idi ya gaya mana, ko ai mai Ahalari, ya sharuɗan tuba, ya ce annadamu alama fata. Mutum zai nadama akan abin da ya wuce. Mutum ya yi wani aikin da bayi da kyau, ya saba wa Allah, ya zo a ransa ya ji cewa me yasa ya wannan aikin, yana tunani bai kamata ya ba, yana nadama. To kuma abu na biyu, ya yi niyya ba zai ƙara wannan laifin ba da kuma wani ma laifi ba zai yi wannan ɗin ba, sannan wani laifin ma da Allah ya hana ya yi niyyan ba zai sake yi ba. Shine wa Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umurihi. Ya yi wannan niyyan, sa'an nan kuma ya bar saɓon a lokacin da yake cikin saɓon. Wa an yatrukal masiya in kana mutalabbisan biha. Kada kana laifi, kana saɓa wa Allah, a ce maka wannan abu ba kyau, ka ce to in Allah ga dama dai ya shirye mu, ina shan taba ko wewe ko abin da Allah ya hana. Ya ce to wannan abun haramun ne, ga dalili, ga dalili. Ya ce to bari in ɗan ƙarasa wannan tunda dai na saya.
To baka cika sharuɗan tuba ba. A lokaci abin da ya kamata, kar ka mai da shi bakinka, sai ka kashe ka yadda shi, ka tuba kenan. Sai kuma al-istighfar, yin istighfari. To wancan tuba, wayannan sharuɗan duka da muka ambata, idan laifin tsakaninka da waye? Da Allah. To amma idan akwai hakkokin wasu kuma, ko na dukiya, ko na mutunci, ko na me, to sai an mai da hakkin zuwa ga masu hakkin kafin Allah ya karɓi tuba. Wannan zai sa in ɗan yi wani bayani kaɗan wanda dalili ne sa zan shigo da shi, don na ga ana ta yaɗa shi a media. Wai wannan matsalar har ta zama wai abun cece kuce da saɓani a gurin malamai akan wannan. Wasu suka ce, abin da na gani a midiya, ba ni son faɗi sunayensu, wasu suka ce duk laifin da ka yi, idai akwai hakkin wani, to Allah ba zai taɓa yafewa ba sai mai hakkin ya yafe. Wasu suka tafi akan haka, kuma suka yi ta kawowa suna cece kuce da wasu a media cewa in dai hakkin wani ne, to ba za a taɓa yafewa ba, Allah ba zai taɓa yafewa ba sai mai hakkin ya yafe. Sai wasu kuma suka ce a'a, ai Allah yana iya yafe komai, don Allah yana da falala. In ce dai hakkin naka za a ɗauki ladansa ne a ladan shi ne, ladanka ne a bashi, in baka da lada a ɗebi zunubi a sa masa. To Allah yana da daman ya yafe, sannan a cikin rahamansa ya bashi. To wai akan wannan maganar na je, kun gane saɓanin? An fahimci inda saɓanin yake? To akan wannan maganar na ga wai ana ta cece ku ce a media. To wanda suka ce Allah ba zai yafe maka hakki ba sai in mai hakkin ya yafe, wannan akwai nasosi birjik ingantattu, hadisan Annabi, wanda suka tabbatar da haka, cewa Allah baya yafe hakkin wani sai mai hakkin ya yafe. Ina ta an gane. To da wannan nasosin, don ba shi kaɗai nake sai tarkizi a kai ba, da sai mu ɗauko littattafai a zo a karanta nasosin, amma na sai duka yawanci an san su, cewan Allah baya yafe hakkin wani sai mai hakkin ya yafe. Wannan akwai hadisai ingantattu da yawa akan haka. To kaga wanda suka faɗi wannan, su hujjansu wa'annan hadisan ne. To wanda kuma suka ce Allah yana iya yafewa ya biya cikin falalarsa, sun kafa hujja da cewa inna Allah la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan ba su suka kawo ayan ba, ni na kawo ayan, su bayani kawai suka yi ta yi, don na san hujjar su kenan. Cewa Allah baya yafe ma duk wanda ya mutu yana masa shirka, amma duk abin da ba shirka ba Allah yana iya yafe masa. To kaga wanda suka ɗauki hadisan nan zallansu suka ce idan Allah bai yafe ba, ba za a yafe ba. To yanzu kaga suna ɗaukan wannan ayan tana magana ne akan hakkin Allah. Ko kun fahimta? Cewa duk wanda ya mutu yana shirka, to Allah ba zai yafe mishi ba, amma in ya mutu yana saba ma Allah, kaman barin sallah, wa ya sabawa? Kaman mutum ya ki aikata wani wajibi ko wani abin da Allah ya ɗora masa, Allah ya sabawa, to Allah zai iya yafewa, amma ban da shirka. Kaga sai suka ɗauki ayar a haka. Ina ta an gane. Amma akwai wata matsala inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man katala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidina fiha abadan. Wanda duk ya kashe mumini da gangan, to sakamakonsa zai dawwama a wuta har abada. To akwai abin da malamai suke ce fikihul muqaran. Fikihul muqaran, in matsaloli sun zo, to ana son ne ka tattaro dukkan nasosin, ka kalle su ɓangaren nahiyatul fikihiyansu da jam'insu da wane ne da wane ne, bisa ƙa'idodi da malamai suka bayar. A ƙarƙashin wannan ayan, Akwai wanda suka ce to duk wanda ya kashe mumini to zai dawwama a wuta. To idan mumini ya kashe mumini fa? Kuma ga hadisin Annabi ya ce musulmi baya dawwama a wuta. Ko ba haka ba ne? Hadisi ne ingantacce. So ana buƙatan kafin mutane su dinga magana akan abu su mai da shi topic na magana a media, mutum ya zauna ya yi nazari mai kyau. Saboda abin da duk zaka faɗa fa, kar ka manta ba malamai kaɗai suke jinka ba. Malamai na jinka, ɗalibai na jinka, jahilai na jinka, kowa yana jinka. Kuma abin da kake ƙoƙari ka ɗora mutane akan abin da ya kamata. A ƙarƙashin wancan aya ta wa man qatala mu'minan muta'ammidan, malamai sun yi saɓani cewa da Allah ya ce zai dawwama, wanda ya kashe mumini zai dawwama a wuta. Shin me yasa zai dawwama a wuta? Sai suka ce duk wanda ya kashe wani to akwai hakkoki da yawa a kan shi. Na farko akwai hakkin Allah a ciki, don Allah ne ya halicci wancan bawa da ka kashe. Allah zai iya yafe hakkinsa. Akwai ‘yan uwansa wanda in sun yafe za ka biya mai diya, ko ba haka ba? Idan ka kashe da gangan, hukuncinka a kashe ka. To amma idan ka kashe sai ‘yan uwansa masu gado suka yafe, za ka biya diya. Kaga suna da haƙƙi. Sai aka ce shi kanshi yana da haƙƙin ran kanshi, to ya riga ya mutu, wa zai yafe? An gane ai? To don haka babu yafiya. To kun ga wannan fahimtar kamar ta yi mai ta goyi bayan waɗanda suka ce idan akwai hakkin wani ba za a yafe ba sai an biya. Sai wasu suka ce a'a, za a iya yafewa, Allah zai iya yafewa idan ‘yan uwa suka yafe, to shi a matsayin hakkin shi, to Allah yana iya yafewa ya kuma biya shi a cikin falala. Ina fata an gane, a cikin falalar Allah. Suka ce da aka ɗauki wannan fahimtar aka haɗa ta da cewan Allah ya ce baya yafe zunubi in dai shirka ne, in dai shirka ne baya yafewa, amma duk abin da ba shirka ba to yana cikin maduna zalika. Don haka cewa maduna zalika ɗin nan, kowane irin laifi in ba shirka ba ne to ya shiga ciki, har kisa baka da daman cire shi. Allah ya sa mun fahimci matsalar. To don haka kamata a yau mutane tahziri akan hakkin mutane. Ka sani in ka ɗebi hakkin mutane ba za su yafe ba sai ka biya. Amma an san Allah zai iya yafewa ya biya cikin falalansa, amma ba za ka buɗe wa mutane ƙofa ba, domin da Allah ya ce zai yafe laifin, ya ce liman ya sha, wanda ya so. Ba ka san ko ya so ya yafe maka ko ba zai so ba. Allah ya sa mun fahimta. Kila hukuncin ya fita, kun gane abin da nake nufi. Yawwa, wato abin da nake cewa bai kai a ce ya kai ana cece ku ce a kan shi. Matsala ce babba, amma bai kamata a yi ta cece ku ce a kanta ba. In kai cikakken bincike to ka san me ya kamata. Ina ta an gane. In an zo fatawa ka ce ba a yafewa, ko ba haka ba? Saboda me? Saboda kar ka buɗe ma mutane kofan cewa za su ci hakokin mutane su tafi babu matsala, su je su tarar da matsala a kiyama. Cewan Allah zai yafe duk abin da ba shirka ba, to idan ka ce duk ma laifin wani har da hakkin wani zai iya shiga, Allah yana da falala, to fa Allah ya ce liman ya sha'u, ga wanda ya so. To ka san kana cikin liman ya sha'u ko baka ciki? Kaga baka sani ba. To me ya kamata ka yi? Ka kiyaye hakkokin mutane. Ina fata mun gane. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma al-istighfar, istighfari ko istighfari fari. In ka koma littattafan da suka tattauna matsalan zikiri, za ka samu sigogi da suka istighfari. Wato akwai sayyidul istighfar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce shugaban istighfari. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu wa a'udhu bika wa abu laka Wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa ana ala ahdika wa abu'u bi zambi wa menene? Mun zo yi muna tuna, mun zo karatu. An gane? To wannan ita ce sayyidul istighfari, tana nan cikin Hisnu Muslim, tana nan cikin addu'a wal kitabu du'a wa addu'a wa sunna na Kafani. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya faɗi wannan addu'an da safe, kuma ya sar ma'anan, kuma yana yaƙini ya yi imani da ma'anar, ina ta an gane, ya mutu a wannan rana, to ya mutu da imani, zai zama ɗan aljanna. Idan ya yi ta da yamma, ya san abin da yake faɗa kuma yana da yaƙini a kanta, ya mutu a wannan daren, ya mutu da imani, ya mutu akan fitira. So tana da daraja, ita ce tafi girma duka cikin sigogin istighfari. Sannan akwai astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, shi kuma shine mafi sauƙi. To akwai sigogin da yawa, sai ka samu sigan da ta tabbata. Sannan istighfari akwai mutlaq, akwai muqayyad. Mutlaq su ne irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in kai za ka yi astaghfirullah, ka yi istighfarin nan duk da sigar da kake, ka yi sau 100 da safe. An gane ai? Ko 25, akwai riwayar ko ka yi 10. A la ilaha illallah ne ke da wannan riwayan, shi istighfari 100 ne da safe. An gane, a cikin askarus sabahi wal masa'i. To duka wannan yana nuna mai falalansa. Sannan ya zo a cikin Alƙur'ani, malamai da yawa sun fahimci istighfari dalili ne na yaye damuwa da kawo arziki. Ba zai tuno aya? Eh? Fakultu astaghfiru innahu kana gafara. Allah ya ce ku nemi gafaran Ubangijinku, lalle Ubangijinku ya kasance mai yawan gafara. To in kun nemi gafara, ya muku gafara, sai ya faɗi wani abu, sai ya ce yursilis sama'a alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Nawa? Biyar. Sai ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Allah ya ce ku nemi gafaran Ubangijinku, lalle ya kasance mai yawan gafara. Idan kuka nemi gafaransa, sai ce yursilis sama'a alaikum midrara. Malamai suka ce yawan neman gafara yana sa inda ake fari a yi ruwa. Saboda Allah ya ce ku nemi gafaran Ubangijinku, lalle Ubangijinku mai gafara ne, sai ya ce zai saukar muku da ruwa mai yawa mai albarka. Wa yumdidkum bi amwalin, zai ƙarfafa ku da dukiya, da kuɗi da dala. Zai ba ku. Wa yumdidkum bi amwalin, zai ƙarfafa ku da dukiya da shanu, kuma ya hana 'yan ta'adda kwashe su. Ko ba sa cikin amwal, da gidaje da motoci. Wa yumdidkum bi amwal, zai ƙarfafa ku da mai dukiya. Sai aka ce mutumin da talauci yake yawan damun shi ya yawaita istighfari. Kuma wallahi wannan kar ma ka yi shakka, kana da damuwa ta talauci, ka je ka yi ta istighfari, musamman ƙarshen dare. Idan ka yi sallolinka, ka yi witiri, ka samu minti 30 daga ƙarfe 4:30 ko 4, ka zauna kai ta istighfari har a kira as-salatu, har a kira shiga sallah, kai tashi ka yi abin na raka'atul fajr. Ka ji min haka, ka ga abin mamaki a rayuwanka. In talauci ke damunka, za ka ga Allah ya warware maka. Allah ya ce zai ƙarfafa ku da dukiya, sai kuma ya ce bi amwalin wa jannatin ko ha? Wa banina, zai ba ku ‘ya'ya. Wasu malamai suka ce ma idan kana neman haihuwa baka samu haihuwa ba, ka yawaita istighfari, sanadi ne na samun ‘ya'ya. Don Allah ya ce ku nemi gafara, zai ainihin saukar muku da ruwa, zai ba ku dukiya, sai ce da ‘ya'ya. Sai suka ce istighfari dalili ne na samun ‘ya'ya. Wa jannatin, zai ba ku gonaki. Kana son ka yi noma, baka da gona, baka da kuɗin taki, sai Allah buɗa maka duk, sai ka samu sai ka yi. Wa anhara, kuma zai ba ku mai koramu, wato ruwa wadda za ku ɗiba ku yi amfani da shi wanda ke gudana.
Yasa aka ce wani cikin magabata an zo masa da damuwowi kala-kala. Wani ya zo ya ce, talauci ya dame ni, ya ce je ka yi ta istighfari. Wani ya ce ba na haifuwa, ina son haifuwa. Aka ce cikin magabatan ya bashi ansa yake je ka yi istighfari. Ya ce wani ya zo ya ce ana mana fari ba ruwa, ya ce ku je ku yi istighfari. Aka ce to ya tambayoyi daban-daban amma ansa guda ɗaya? Ya ce haka ya fahimci Alkur'ani, sai karanto musu wannan aya. Don haka ka riƙe ka gani, istighfari wato abu ne mai girma. Ina fata an gane. To sai mu je cikin karatun ko? Yace babul hassi ala zikirillahi ta'ala, babin kwaɗaitarwa game da ambaton Allah. Mun faɗi ma'anan ambato ko? Wato zikir shine tuna Allah a zuciya, shine kana ambaton Allah a zuciya. Sannan furta kalman zikiri a baki, su subhanallah walhamdulillah da sauransu, shine zikiri a nan fa. Amma kun ga zikiri ya ɗauki ma'anan me a wani wajen Alkur'ani, wani waje ma me zikiri yana ɗauka ma'anan wa'azi, fa zakir inna zikira tanfa'ul mu'minin. To amma nan wani zikiri ake nufi? Zikiri na tuna Allah a zuciya da kuma ambato a harce. Mafhum? To ya ce hadisu Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yaqul. Yace daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallama. Kun ga ina ga wannan kama akwai ɗan gyaran abin nan ko? Bai kamata ya zama qala annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu ba, sai dai a ce kana annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu. An gane ai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa. Amma kun dubi tarkijin, kaman kila akwai kuskuren bugu ne. Yace Abu Huraira ya ce, sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cewa. Kaga kaman bai fitar da maganan ba, sai dai a ce kanan Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa. Ko kuma wannan, a to na fahimta, na fahimta. Ƙala Nabi sallallahu alaihi wasallama ya sa full stop, daidai ne abun, daidai ne. Gyaran da nake din ba haka ba ne, daidai yake. Ƙala Nabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, yaqulu Allahu ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce. Kun ga maganan ta fita, ban karanta shi duka ba sai na ga abin ya abun nan. Ya ce ana inda zanni abdi bi, ni in ji Allah ina nan inda bawana ya zace ni. Wa ana ma'ahu iza zakarani, kuma ina tare da shi idan ya ambace ni ko ya tuna ni. Dan ce muku zikir yana magana a zuciya ko a ina ko a baki. Idan ya zama na zakarani, tunani, ka tuna Allah, to Allah ma yana tunawa da kai, tare da cewa daman Allah baya manta da kai. In ka ambaci Allah, Allah zai ambace ka. Wa ma kana rabbuka nasiya, ai ko? Fa in zakarani fi nafsihi, idan ya tira ni a cikin ransa, zakartuhu fi nafsi, ni ma zan tana shi a cikin raina. Wa in zakarani fi mala'in, in ya tuna ni a cikin taro, zakartuhu fi mala'in khairin minhum, ni kuma zan tuna shi cikin jama'a da suka fi alheri akan jama'an da ya tuna ni. In kuma ambato ne, in ya ambace ni cikin jama'a, ni kuma zan ambace shi cikin jama'an da suka fi wa'ancan alkhairi. Wa in takarraba ilayya bi shibrin, idan ya kusanto da ni da kamu guda, takarrabtu ilaihi zira'an, zan kusanto shi kaman zira'i. Wa in takarraba ilayya zira'an, in ya kusanto ni zuwa zira'i, takarrabtu ilaihi ba'an, zan kusanto shi kaman kamu guda. Wannan ai mun sha gwadawa da zira'i da kamu da ko. Wa in atani yamshi, idan ya zo mun yana tafiya, ataituhu harwala, zan zo mai da sassarfa. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab at-tauhid, babu qaulillahi ta'ala wa yuhazzirukumullahu nafsahu. Yanzu idan muka kalli wannan hadisin, ina ta gane, yana gaya mana duk yanda kake ƙoƙarin aikata alheri don zuwa kusa da Allah, don Allah ya baka aljanna ko, yanda kake gaugawan aikata alheri, to Allah ya fi ka gaugawa akan ya maka sakamako.
Shine ma'anan hadisin gaba ɗayansa kenan. Duk yanda kake sauri ka samu wani abu a wajen Allah, to lokacin da ka tashi nan, gurgudun saurinka na neman abun a wajen Allah, to Allah kuma ya fi haka sauri wajen ya biya maka buƙata. To za mu zo mu gani me yasa za ka yi ta addu'a, ta addu'a, ka yi shiru, ka ga shiru. Akwai dalili, kai kai wa kanka shiru. Allah ya sa mu dace. A wannan hadisi, ina ga ku ɗan duba kasan, za mu ɗan karanta sharhan kaɗan saboda muhimmancinsa. Ya ce, ana inda zanni abdi bi. Qala al-hafizu fil fathi. Ya ce hafizu ya faɗi a cikin Fathu. Wannan ƙa'ida ce ta ilimi don ɗaliban ilimi, ‘yan uwana. Duk inda ka ji an ce qala al-hafizu fil fathi, ana nufin Ibnu Hajarin al-Asqalani a cikin littafin Fathul Bari, sharhan Sahihul Bukhari. Ina ga ta gane. To saboda shi kaɗai yawanci ake ce masa hafiz a yi shiru. Duk wani malami, a irin yadda malaman suka shahara, ko rubutu kaga kana karanta wani littafi, kaji an ce qalal hafizu kaza kaza, kaji kawai ba a faɗi sunan shi ba, to malamai a ilmance sun san Ibnu Hajar ne al-Asqalani, mai littafin Bulugul Maram. To idan kuma ba shi ba ne, to za ka ji sun ce maka ƙalal hafizu, za su faɗi sunansa. Kamar in ka ji an ce Shaihul Islam aka yi shiru, to kawai duk an san Ibnu Taimiyya ne. An gane? Amma in ba Ibnu Taimiyya ba ne, to in an ce ƙala Shaihul Islam, to za a faɗi sunansa. Wannan wasu ƙa'idodi ne da ‘yan uwana ɗaliban ilimi. To ya ce Ibnu Hajar al-Asqalani ya faɗi a cikin littafin Fathul Bari, sharhan Sahihul Bukhari, ƙala Ibnu Abi Hamza, Ibnu Abi Hamza ya ce, wato kaman Ibnu Hajar ya nakalto daga Ibnu Abi Hamza kenan, a ciki ya sa shi a cikin Fathul Bari. Ya ce almuradu bizanni huna al-ilmu. Ya ce abin da yake nufi da ilimi a nan, to yana nufin zannu, tsammani a nan. Ya ce ilimi, in an ce ilimi, mai muka fasara ilimi a baya? Ai babin ilimi muka gama. Eh, ma ma'ana al-ilmu aw ma huwa al-ilmu? An manta.
Bayyana abu yadda yake.
Ehe, taswiru shay'in ala ma huwa alaihi, siffanta abu a yadda yake shine ilimi. To nan zanna, Ibnu Hajar sai ce zanna, abin da muka zani zanna da Larabci zato ne. An gane? To amma akwai inda zanna take zuwa ta nuna ilimi ne tabbatacce, ba zato ba. To ya ce nan ana nufin ilimi ne tabbatacce, ba zato ba. Daga cikin inda zanna take zuwa ta zamo tabbas, duk inda kaga zanna a Qur'ani ta ta'addi da anna, to tana nufin me? Tana nufin tabbas ne. Eh, anni zanantu anni mulakin hisabiya, ko kaga zanna, ko sai inni, sai kuma mulakin. To nan zanna suka tabbatar, ba wai suka yi zato ba. So akwai inda zanna zake zuwa da ilmi yake ne, shine yake cewa to nan yana daga cikin abin da ake nufi da Allah ya ce bawana yana nan inda ya zace, ina nan inda bawana ya zace ni. To yana nufin inda duk bawana ya ɗauka haka zan masa, to hakan zan masa. Yanda ya ɗauki yaƙininsa, haka zan masa yaƙininsa. Wa huwa ka qawlihi wa zannu an la malja'a min Allah illa ilaihi. Yace wannan maganan daidai da faɗin cewa suka tabbatar, kun ga zanna, zanna ya zo nan, kun ga anna ta zo baya, suka tabbatar la malja'a, ba su da wata malaba, mafaka, minallahi, daga Allah, ba za su iya fakewa su ɓuya wa Allah ba, illa ilaihi, sai dai su koma zuwa gare shi. Shi Allah haka yake, in ka masa laifi to ba inda za ka shiga ka ɓuya, sai dai ka dawo ka ce mishi ya Allah, na tuba. Wa qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce fil mafhum, game da fahimtar wannan, ya ce kila an ce ma'ana zanna abdi bi, cewa bawa na ya zace ni, ai bi ma'ana abin da ya ɗauka zannal ijabata indi du'a, yayi tsammani yana da yaƙinin zan karɓa masa addu'a, wa zannal kabul inda tauba, kuma ya tabbatar da karɓa in na tuba. Wato bawa a ransa ya tabbatar iya roƙi Allah zai bashi, ya tabbatar iya tuba Allah zai karɓi gafaran shi. Wa zannal magfira, Ya yi tsammanin ko kuma ya tabbatar da gafara indal istighfari, lokacin da yake istighfari yana tabbatarwa Allah ya yafe mishi. Kar ka yi kana to zunubin nan fafa an daɗe ana buga, ko Allah ya yafe? Kana yi kana shakka. A'a, ya ce wa zanna majazatan indal filil ibada bi shuruɗiha. Yace wannan majazi ne a wajen aikin ibada da sharuɗansa. Yace tamassukan bisadiki wa'adihi, mutum yana riƙe da gaskiyan alkawarin Allah. Me yake nufi da wannan? Cewa in an zo ɓangaren ibada, ai wayannan ayyuka istighfari da wa duk ayyukan ibada ne. To idan mutum ya zo lokacin da zai addu'a ko zai istighfari ko yana yin wani abu wanda yake tsakanin shi da Allah, to nan kalman zanna, zato, to majazi ce, ba tabbas ba ce, ba zato ake nufi ba, ana nufin tabbas. Inda ya sa tabbas Allah zai karɓa mishi abin da ya ce. Ƙala, sai ya ce wa yu'ayyiduhu qawluhu fil hadis akar, hadis al-akar. Yace wannan maganan tana ƙarfafuwa a cikin wani hadisi da ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna da yaƙini game da karɓan addu'a. Duk sanda zaka roki Allah, ka sa yaƙini, ka sa maranka Allah ya karɓa. An gane ai? Yawwa. Ƙala ya ce walizalika yanbaghi lil mar'i an yastahida fil qiyami bima alaihi. Saboda haka ne ya wajaba akan mutum ya tsaya akan abin da ya zamo dole akan shi, ya iya ƙoƙarin shi na tsayawa tsakanin shi da Allah, ya yarda da Allah akan abin da yake kai. Muqinan bi anna Allah yaqbaluhu wa yaghfiru lahu, kuma ya sanya yaƙini cewa Allah zai karɓa masa kuma zai gafarta masa. Yace li'annahu wa'ada bizalika, domin Allah ne ya maka alkawarin haka. Me ya ce? Yace innal ladzina yastakbiru, menene, ud'u rabbakum astajib lakum, ko ku roki ubangijinku ya ansa muku. Sai ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin. Wanda suke girman kai game da bauta min, to za su shiga wutan jahannama suna kaskantattu. Kaga ayan kaman tana cewa me? Lalle ka roki Allah, Allah ya ce ka roke shi zai karɓa maka. To dai ya fassara addu'ar ita kanta ibada ce, sai ce wanda yake girman kai baya mun bauta. Kaga sai ya ce mai maimako ya ce innal ladzina yastakbiruna an da'awati, sai ya ce an ibadati, dai ya nuna maka ita addu'a din ibada ne, kamar yadda zo a hadisi ya ce addu'a huwal ibada. An gane wannan? To saboda haka sai ya ce Allah ya nuna cewa in ka roƙe shi zai karɓa maka, to kai ka sa ranka Allah ya karɓa. Kowace addu'a kai ka sa Allah ya karɓa. Wa huwa la yukhliful mi'ad. Sannan ka sa a ranka tunda Allah ya maka alkawarin karɓa, ka san fa Allah baya saba alkawari. To don me zaka yi shakkan ka roƙa bai baka ba? Yace ka roƙa zai baka, sai kuma ka roƙa kai shakka, kuma ka san cewa bai saba alkawari. Yace to ba daidai ba ne, tunda ka san bai saba alkawari kuma ya ce ka roƙa zai baka, to ka da ka roƙa kawai ka ɗauka ka samu. An gane ai? Yace fa innal i'tiqad aw zanna anna Allah la yaqbalaha. Yace sawa a rai ko tsammani a wajen Allah cewa Allah ba zai karɓa ba, wa annaha la tanfa'uhu, to wannan irin aikin baya amfana mutum. Da kai tsammani ma Allah ba zai maka ba, to sai Allah ya ƙyale ka, ba zai maka ba. Shi yasa ake son kullum ka kyautata zato ma Allah. In ka karanta tarihin sahabban Annabi, zaka ga duk wanda suka kyautata wa zato wa Allah, sai da Allah ya gaskata su. Ka karanta tarihin Uhud ka gani, akwai sahabin da yana cin dabino, aka ce mishi, ya tambayi Annabi, yanzu idan aka kashe ni me zan samu? Annabi ya ce aljanna. Dabinon da yake ci, ya ga kar ya tsaya ƙarasa cin dabinon nan, bai mutu a wajen jihadin nan ya rasa aljanna ba, tunda an bashi garanti, ya zubar da dabinon ya bar cin su. Ya shiga cikin kafirai suna sara yana sara, aka same shi an yi gunduwa gunduwa da shi, shine Anas bin Nadir. Kafin ya shiga cikin kafiran nan yana zubar da dabinon nan, ya gaya ma abokansa ko ƴan uwansa sahabbai, yake cewa wallahi inni la ajidu rihaha wara'i Uhudin, wallahi ina jin ƙanshin aljanna bayan Uhudu. Ku dubi karaman da Allah ya mishi, yana duniya yana jin ƙanshin aljanna.
Saboda me? Saboda ya gaskata Allah. Daga duk wanda ya gaskata Allah, wallahi sai Allah ya gaskata shi. In kuma ka ƙaryata Allah, Allah zai ƙaryata ka, dai yana maka abin da ka masa tsammani. Shi ɗan adam ba kaman Allah, ba kaman mutum yake ba. Shi Allah ƙa'idansa in baka roƙonsa yana fushi da kai. Shi kuma mutum in kullum kana roƙonsa to yana fushi da kai. Ko ba haka ba ne? Ka roƙe shi yau, jibi ka roƙe shi, gata ka roƙe shi, citta in ya ganka ko ya ɗaure fuska ko ya canja hanya. Ko ba haka ba ne? Amma shi Allah yau in ka roƙe shi, gobe ka roƙe shi, jibi ma yana jiran ka roƙe shi. In ka roƙe shi yau, ka daina roƙonsa, to sai ya fushi da kai. Kuma abin da za ka roƙan yana nan baya ƙarewa. Duk wanda za ka roƙa a duniya bai da garanti akan abun shi ba zai ƙare ba. Kowaye shi bai da garanti. Amma abin da ke wajen Allah akwai garantin ba zai ƙare ba. Allah ya ba mu ikon tamassuki da Allah. Mun fahimci wannan ko? Sai ya ce fa haza huwal ya'asu min rahmatillahi. Ya ce ka yi addu'a bayan ka san Allah ya ce ka roƙe shi, ka san Allah ya ce zai karɓa maka, zai baka, ka san Allah baya saba alkawari, sannan ka yi kana taraddudi ko an karɓa ko ba a karɓa ba. Ya ce wannan ɗebe tsammani ne daga rahamar Allah. Wa huwa min al-kaba'ir, ya ce ɗebe tsammani daga rahamar Allah kuma yana cikin manyan laifuka. Dan Allah ya ce babu mai ɗebe tsammani daga rahamar Allah sai dai mutane azzalumai ko kafirai ko? Yace wa man mata ala zalika, wanda ya mutu akan haka, wa wukila ila ma zanna, aka wakilta shi zuwa ga abin da ya tsammani, ko za a wakilta shi zuwa ga abin da ya tsammani, kama fi ba'd turuqil hadisil mazkur, kamar yadda ya zo a wasu hanyoyi na hadisin nan da aka ambata. An gane ai? Me muke so mu ba da sako? Duk sanda kake yin wani abu tsakaninka da Allah na ibada, to ka zamo zuciyarka lokacin da kake ambaton Allah da bakinka, ya zamo zuciyarka take cike da yarda da abin da kake faɗa, don yaƙinin Allah zai maka abu. Wannan shine. Malam ya ce to ku duba, ya ce falyazunnu bi abdi ma sha'a, bawa na ya zace ni da duk abin da yake so, domin Allah yana da komai. Kar ka ɗauka wai abin da kake roƙo a wajen Allah ya yi yawa. Ina tunawa wani lokaci ina tare da wani malami na wanda na yi karatun Bukhari a gurin shi. Muka shiga wata matsala haka, sai muka yi ta addu'a, muka yi ta addu'a. Na tashi da dare na yi addu'a, na yi addu'a. Kawai sai da safe za mu yi karatu, sai na ce, "Kai malam, ni fa akwai matsala." Ya ce, "Yaya?" Na ce, "Ni gaskiya ina jin kunyan Allah. Sallan daren ma na raka'a ɗaya biyu sai in yi ta addu'a, kar in yi ta roƙon Allah ban masa ibada ba, na yi salloli da ɗan yawa, sai wannan damuwan ta sa addu'an tana fin sallan yawa. Ka ni ina jin kunyan Allah." Sai ya ƙyalƙyace da dariya. Ya ce, "To ai haka Allah yake so, kuma ai wannan addu'an ita kanta ibada ce." Sannan na samu natsuwa. Kuma Allah ya yaye mana cikin lokaci kankani. Saboda haka abin da duk kake roƙo a wajen Allah, kar ka yi tsammanin wai yayi yawa. Hausawa suna cewa in za ka roƙi Allah, da babban masaki ba, don ka je ka roƙa da ƙarami, kai kai wa kanka. Allah. Yanzu mota na tsada, gida na tsada a Abuja. Ka ce Allah baka gida a Sokoro, kar ka ɗauka wai yanzu don baka da naira 10,000 wai Allah ba zai baka ba. A'a, wannan ka lalace kenan, baka san Allah ba. Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi ko? An fahimci wannan? Sai ya ce ƙala wa ma azunnul magfirata ma'al israri falizalika mahadul jahl wal gurra. Yace wanda yake tsammani game da gafara da dogewa akan cewa Allah ba zai karɓa ba, ya ce to wannan ainihin jahilci ne da kuma wauta tsantsansa. Ka sa kana roƙon gafara don manyan laifukanka, Sannan ka sa a ranka, kai, anya wannan Allah zai karɓa kuwa? Ya ce to wannan tsantsan jahilci ne da kuma gurur, shaidan ya yaudare ka. Wa ana ma'ahu iza zakarani, ai bi ilmi. Nan kuma kun ga babi ne na aƙida, cewa Allah yana tare da ni. Da Allah ya ce idan bawa na ya ambace ni ina tare da shi, sai ya ce ai ina tare da shi da iliminsa. Wannan ita ce aƙidan ahli sunna. Wato Allah yana sama, amma me ya daidaita akan al'arshi, amma iliminsa ya kewaye dukkan komai. Amma Allah yana ko ina, wannan ba aƙidan ahli sunna ba ne. Don ka ce Allah yana ko ina, to kaga allolin su nawa kenan? Kafi Kirista shirka kenan. Shi ya ce su uku ne, kai ka ce yana ko ina. To in ka ce yana ko ina, sun fi miliyon kenan. Na ji wani ɗan ɗarika yana raddin wannan magana, ya ce wai ai in ka ce Allah yana sama, wai ka rikan ma Allah wajen zama, kuma Allah ya fi ƙarfin a rikan mishi wajen zama, wai ɗan adam ke da buƙatan wajen zama. In ka ce Allah na sama, ka ba Allah wajen zama. Don Allah wannan akwai ilimi a ciki? Ai shi ya ba kanshi ko? Arrahamanu alal arshi stawa, shi ya ce ya daidaita akan al'arshi, don haka ba kai ka bashi ba, shi ya bayar. Kuma yanzu ka ce ba nashi ba ne, yanzu kai ka yi laifin hana shi makanin da ya ba kanshi, ka musanta kuduransa kenan. Ina ta gane. Kamar yadda kuka ga rana ko wannan wuta na haske tana sama, in ƙwaya ɗaya ce rana, ƙwaya ɗaya ce, amma haskenta yana haska ko'ina a ƙasa. To haka Allah yana sama, amma iliminsa yana ko'ina, ba abin da yake ɓuya masa. Wannan shine aƙidan ahli sunna. Duk wanda bai da wannan aƙida a ahli sunna, to gaskiya shi ba ahli sunna ba ne, ko kuma shi jahilin ahli sunna ne, bai san sunna ba. Sai ya ce wa huwa ka qaulihi innani ma'akuma asma'u wa ara. Da ya tura Annabi Musa da Haruna zuwa wajen Fir'auna, me ya ce? Ya ce ku tafi wajen Fir'auna ku masa wa'azi, ku gaya masa magana mai laushi. Ya gama faɗin duka, sai ya ce ina jin ina tare da ku, kuma ina jin me kuke tattaunawa da Fir'auna, kuma ina ganin me kuke yi. Ka gani nan bi ilmihi kenan. Mun fahimci wannan? Qala Ibnu Abi Hamza, Ibnu Abi Hamza ya ce ma'anahu, ma'anansa, fa ana ma'ahu, ina tare da shi, bi hasbi ma kasaba min zikrihi li, gwargwadon yanda bawa na ya tuna ni ko ya ɗauke ni, to gwargwadon haka nake tare da shi. In ka ɗauka Allah ya kai, Allah zai maka, to Allah yana nan tare da ya kai akai ya kai kuma zai maka. Ka ɗauka to ko zai yi ko ba zai yi ba, sai zauna da kai, to ko za a yi ko ba za a yi ba. In ka ɗauka kai abun nan ba zai yiwu ba, sai ya ce to abun ba zai yiwu ba. Shi yasa ake so kullum ka zamo kana da mai husnul zanni billahi, kar ka yadda wani abu ya ɗauke ka wai kaga akwai abun da Allah ba zai iya maka ba, to wallahi ka samu matsala a aƙida. Mun fahimci wannan ko? Summa qala, ya ce summa yatamilu an yakuna zikiru bil lisani fakat, aw bil qalbi fakat, aw bihima, aw bi imtisali awamiri wa ijtinabin nawahi, naqalahu hafizu fil fatih. Yace to kalman zikiri ɗin nan wanda aka ce, ya ce tana ɗaukan ma'anan zikiri da harce, kamar yadda na gaya mana farkon karatun. Yace kuma tana ɗaukan aw bil qalbi fakat, ko kuma a zuciya kaɗai kana tuna Allah. Kun san akwai hadisin mutane bakwai a cikin Bukhari da Allah ya ce zai musu inuwa ran da babu inuwa. Daga ciki akwai wa? Man zakara Allah khaliyan fafadat ainahu, wanda ya tuna Allah shi kadai, ya tuna Allah aka ce shi kadai, idan dinansa suka yi hawaye, yana cikin wanda za musu zilla yawma la zilla illa zillahu. Mun fahimci wannan? To ko kuma ya zama a zuciya, au bihima, ko kuma ya zamo da zuciya da mai da harce. A lokacin da kake ce astaghfirullah, zuciyarka tana da yaƙinin Allah zai gafarta maka, harcenka kuma yana faɗa. A lokacin da kake ya Allah ka bani lafiya, zuciyarka tana da itikadin Allah zai baka lafiya, tana tuna ikon Allah, kuma harcenka yana faɗan addu'a. Mun fahimta? Shine dukansu su yi. Ko kuma ya zamanto da bin umarnin Allah ko da hannu daga hannuwarsa. Wato hatta aikin alheri da Allah ya ce ka yi, in ka yi shi zikiri ne.
In ka yi shi kamar yadda Allah ya ce ka yi. Idan ka bar abin da Allah ya hana, to yana cikin zikiri. Don me? Domin ka yi ɗa'a wa umarnin Ƙur'ani da sunna, don kuma Ƙur'ani zikiri ne. Da haka shi ma aikin alheri da barin mummunan aiki, Mala ya ce yana daga cikin zikiri. Sai ya ce wannan Ibnu Hajar ya nakalto shi a cikin Fathul Bari. Ya ce wa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, ai in zakarani bitanzihi wa taqdisi sirran, idan ya tuna ni da girmama ni da tsarkaka ni shi kaɗai a zuciya, wato in mutum ya tuna Allah, yana tsarkake Allah, yana girmama Allah a zuciyarsa a ɓoye, ya ce zakartuhu bisawabi wa rahama sirran, shi kuma zan ambace shi in tattalan mishi wani irin lada da wata rahama a ɓoye wanda ba wanda zai sani, ba wanda zai gani, shi kanshi ba zai gani ba sai an je. Allah zai mishi wannan. Wa qala Ibnu Abi Hamza, Ibnu Abi Hamza ya ce yahtamilu an yakuna mislu qawlihi ta'ala fazkuruni azkurkum. Yace wannan yayi daidai da faɗin Allah ta'ala, ku tuna ni in tuna ku, ko ku ambace ni in ambace ku. Ma'anahu, ma'anansa ya ce uzkuruni, ku tuna ni, bittazimi, da girmamawa, uzkurkum, ni kuma in ambace ku, in tuna ku, bil in'ami, da yi muku ni'ima. Wa qala ta'ala, ya ce Allah ya ce wala zikrillahi akbar, ambaton Allah ya fi komai girma. Bari in gaya muku, wallahi ambaton Allah yana da wani sirri wanda idan ka riƙe shi, wallahi kai kanka sai ka yi mamaki. Domin ka duba kusan dukkan ibadu ko kusan kashi 99 in ban ce da ɗigo tara ba, ambaton Allah ne. Ka ɗauki sallah, muna fahimta? Tun daga farkon sallah har ƙarshen ta me kake yi? Zikiri ne. Da ka zo ka fara Allahu akbar, Allahu akbar, tun daga kiran sallah ambaton Allah aka yi. In an gama Allahumma rabba hazihi da'watu tama, kaga ambaton Allah ne. In aka taho, aka taho, aka tada ikama, ambaton Allah ne. Aka fara karatun du'aul istifta, Allahumma ba, ambaton Allah ne. Ka karanta Fatiha, ambaton Allah ne. Ka karanta sura, ambaton Allah ne. Allahu akbar, ambaton Allah ne. Sami Allahu liman hamid, ambaton Allah ne. Duk abin da kake a sallah gaba ɗaya ambaton Allah ne. Har cikin sujjada, har cikin tayya, duka ba inda zaka zauna baka ji sunan Allah ba. To daga nan zaka gane girman zikiri. In ka je aikin hajji, daga lokacin da ka shiga harami ambatan Allah ne, labbaik Allahumma labbaik, kai ta yi ko fazkurullaha ka zikrikum aba'ukum aw ashaddu zikra. Wannan a ina ne? A aikin hajji. In ka zo zakka, ka cire zakka ka bayar, Allah ya ce a yi muka addu'a ko addu'an wa za a kira? Salli alaihim fa inna salataka sakanun lahum, ko haka ayan take? Kai musu addu'a, addu'an ka nutsuwa ne a gare su. Addu'an ba ya Allah za a ce ba, ambaton Allah ne. In ka zo alwala, bismillahi, ka fara alwala, ka gama, akwai in za ka shiga bayan gida, bismillah ko Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is. In za ka fito, gufranaka. In za ka bacci, addu'an bacci. In za ka shiga masallaci, bismillah. Duk abin da rayuwa gaba ɗaya zikiri ne. Sannan ka zo ga askarin sabahi da askarin masa'i da askarin naumi da sauransu, sai ka ga rayuwan ɗan adam gaba ɗaya zikiri ne. Amma me yasa baka samun kanka wajen yin zikirorin? Ɗayan biyu: baka gane darajansu ba ko baka gane muhimmancinsu ba. Shi yasa da na ce muku me istighfari akwai mutlaq, akwai muqayyad. Yanzu kaga kamar na safe da aka ce kayi 100, kaga an ƙayyade maka, ba za ka wuce ba. Amma kana da daman a ini ka dinga istighfari, ka dinga ambaton Allah. Ina ji wani malami yana faɗi, na manta waye, yace Shehil Alamatul bin Baz, saboda ambaton Allah da istighfari, aka ce in yana cin abinci, tsakanin loma da loma sai ya yi istighfari. In ya ɗebi loma ya sa a baki ya tauna ya haɗiye, sai ya istighfari kafin ya ɗauki wata loman ya saka.
Saboda haka wallahi jama'a, ku yawaita ambaton Allah. Kuma wallahi in kana ambaton Allah da gaske a zuciyarka ko, sai ka dinga jin shi a harshenka, sai ka dinga jin zakinsa da ɗanɗanonsa. Kuma ka gwada ka gani, ka yi da gaske, wallahi sai ka ji ɗanɗanonsa, sai ka ji kaman kana shan wata zuma ko wani sweet a bakinka. Ku je ku gwada ku gani. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To lokaci ya yi, na ga za mu tsaya nan, amma insha Allah za mu ci gaba sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Akwai ƙarin sharha da malam ya kakkawo, amma dai duka na yi bayanin a taƙaice a ƙarshe can inda yake cewa in ya zo maka zai zo har wala zai zo kaza, in ya ka zo masa kaza zai zo maka kaza. Yana nufin yadda kake gaugawan zuwa masa, to haka ya fi ka gaugawan ya baka abin da kake buƙata na ni'ima, in aljanna ce, in wani abu kake nema a duniya. To abin da zan rufe mana da shi shine, to yanzu wani zai ce, to an ce an yi yaƙini ana karɓan addu'a, to ni tun azumin bara ko bariya ina ta roƙon Allah bani miliyan 100, har yanzu ban samu miliyan 1 ba, kuma an ce ana da yaƙini, kuma ni gani ina da yaƙini. To bari in gaya muku sirrin hanyoyin karɓan addu'a, wajen uku ne ko huɗu. Na farko shine wadda muka fi so, muke so mu gani, shine da ka roƙa ka ga an baka abin da ka roƙa. Ina ta gane. Eh, yau ka yi sujjada da daddare kawai kana roƙo Allah ya baka miliyan 100, gobe kana fita a ƙofan gidanka ka sinta, ko wani bawan Allah ya zo ya ajiye maka ko ya yi sallama ya baka. Haka muka fi so ko? To Allah zai iya karɓa take addu'ar, ya baka abin da kake so take. Ɗaya kenan. Na biyu, zai iya karɓar addu'ar amma sai ya jinkirta maka abin da ka roƙa ɗin, saboda a cikin ilimin Allah iya baka wannan abun a lokacin zai zama maka fitina, sai ya jinkirta maka sai lokacin da abun zai zama maka alkhairi. Yanzu yaro ɗan shekara 15 yana roƙon Allah ya bashi miliyan 100. In Allah ya bashi, ba sai zo ya bubbuge mu a masallacin nan bai ce yana da kuɗi, ko an kai shi gun 'yan sanda zai fita, ko ba haka ba ne? Sai ka ga ya taɓu. To amma sai ya roƙa yanzu yana da shekara 15, kila Allah ba zai bashi ba sai ya kai shekara 40, sai Allah ɗauki wannan addu'an sai ya bashi miliyan 100. A lokacin sai ya fara sadaka, ya fara kyauta, ya fara taimakon bayan Allah. Amma kila da yanzu aka bashi yana shekara 15, kisa zai yi. To Allah yana yin haka, sai ya jinkirta maka. Wani jinkirin ma ba a baka a nan duniya sai lahira. Shine hadisin da ya nuna za a zo a tambayi mutum abubuwan da ya roƙa a duniya. Duk abin da ya roƙa sai a jero mishi abin da aka bashi, ya ce ya gani, ya gani. Sai a zo a fara lissafo abin da bai gani ba. Ya roƙa a duniya amma ba a bashi ba. Ya roƙi a gida a Maitama ba a bashi ba, a Sokoro bai gani ba. To duk sai a lissafo mishi, katina, eh, sai a ce to yau duk an haɗa maka. To saboda darajar da falalan, in ya gani aljanna sai ce, ya Allah, wanda ka karɓa, me yasa baka bar mun so ba sai yau? Kun ga yafi daraja kenan a can. To wannan jinkirin karɓan addu'a. Sannan akwai addu'an da za ka yi saboda Allah yana son ka, amma ka aikata wani laifi wanda in ka mutu da wannan laifin ka samu Allah, zai sabbaba maka shiga azaba. To Allah kuma yana son ka, bai son ya saka a wuta. To sai ya ɗauki wannan addu'an sai ya kankare maka wannan laifin, amma abin da ka rokan bai baka ba, amma ya karɓi addu'an, amma ya kankare maka wancan laifin. Ranar kiyama sai ka je sai ka ga babu wannan laifin, an shafe shi. Ashe wancan addu'an abin da ka roka ne. Can ka roka miliyan 1, Allah ya hana ka, ya zo ya baka, ya kankare maka laifin da yau ya sa da laifin nan nan za ka shiga wuta, sai ka shiga aljanna. To duka wayannan hanyoyin karɓan addu'a ne. To abin da ake so, duk addu'an da kai a matsayinka na musulmi, ka ɗauka ta karɓo, ko dai a baka abun, ko a jinkirta maka sai gaba, ko kuma an kankare maka zunubi, to baka da matsala. Ina ta an gane, wannan shine ka'ida. Don wani ya ji ana karɓa, ana karɓa, kuma ya ga yayi ta yi, to shi ke kawo mutum shakka. Kar ka yi shakka, duk addu'an da musulmi ya yi karɓaɓɓiya ce, sai dai kawai hanyoyin karɓan kenan, kuma wannan nasosi sun bayyana haka. Ina ta an gane. To Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Na'am, bismillah. Na'am.
Wannan ayan da Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. To shi kuma ya
Tambayan da yake wancan muƙaddima da na yi cewa inna Allah yaghfiru zunuba jami'an.
Sannan kuma
Zanni abdi bi. Kyakkyawan zato. Kyakkyawan zato.
Na wannan ayan da ya ce mutum ya je gaban Allah ragbatan wa rahmatan.
Kwaɗayi da tsoro. Kun ji tambayansa? Na farko ya ce, Allah ya ce, "Inna Allah yaghfiru zunuba jami'an." Ko? To, a ƙa'ida akwai ilimi na tafsiri, sannan akwai ilimi na usulul fikihi. Akwai ayoyi wadda suke muƙayyad, akwai mutlak, akwai am, akwai khas a cikin ilimin usulul fikihi. Idan ka duba, Allah ce zai yafe dukkan zunubai. To wancan aya da ta ce Allah baya yafe ma wanda ya yi shirka, kamar ya yi taksisi a cikin wancan da take gaba ɗaya, to wannan ta zo ta cire. Kamar yanda hadisi ya zo a Bukhari, ce Annabi kome da dama yake yi, sai kuma hadisi ya zo ya yi taksisin wani aiki, ya ce in za ka shiga bayan gida ka shiga da hagu. To yanzu kaga wancan da ta ce shirka ba a yafewa, yanzu ta yi taksisin wannan jami'an ɗin, bai shiga ciki ba. An gane wannan? To sai kuma inda zanni abdi bi kace me? Da me? Yawwa, aka ce ka bauta wa Allah ragaba wa rahaba, wato tsakanin kwaɗayi da tsoro. Shi kwaɗayin wato yana komawa ne ga alheri. To shi ne wa'annan karatun da muka yi, duk abin da kake roƙo ka yi da yaƙinin Allah zai baka, shi ne ragaba ɗin, kwaɗayi. Rahaba kuma, to kana bauta wa Allah ɗin nan, za ka bar saɓo ne don kana tsoron kar ya saka ka a wuta. Rahaba yana koma ɓangaren saɓo, mutum ya bar shi don yana tsoron shiga wuta. Shi kuma duk abin da zai yi na umarni na alheri wanda in yayi zai samu lada, shi kuma yayi shi yana kwaɗayin aljanna. Shine ma'anan ragaba wa rahaba, tsakanin kwaɗayi da tsoro. Kwaɗayin shi zai sa ka kai aikin alheri, tsoron shi za sa ka bar aikin saɓo. Kaga in ka zo aikin alherin, to shine wa'annan nassosi suke ce maka, to kana yi wa Allah ka sa yaƙinin Allah ya karɓa. Kila an gane, an fahimci matsalar? To Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana, ya mana kyakkyawan ƙarshe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.